Alaihi wasallam bisa wata kyakkyawar ɗabi'a da wani kyakkyawan hali da suka nuna na san juna da ‘yan uwantaka da taimakekeniya da nuna halin ilhini a lokacin da wani ɓangare na musulmi suka wayi gari cikin rashi da cikin tsanani da cikin kunci. Ba kowa ba ne a cikin kunci, ba kowa ba ne a takure, ba kowa ne ba shi da shi ba. Akwai masu shi, akwai marasa shi, akwai wanda suke samu, akwai wanda suka rasa. To a irin wannan hali ana buƙatar mu musulmi mu nuna hali na musulunci ga wanda muka ga suna cikin halin ƙaƙanikayi, muka ga wasu na cikin halin rashi, wasu na cikin halin damuwa. Duk wanda Allah ya hore masa a halin yanzu zai iya samun aljanna cikin sauƙi. Duba ɗan uwanka, maƙocinka, abokinka, abokin sana'arka, abokin hulɗarka, maƙocinka, ɗan uwanka wanda ya shiga wani hali da kai za ka iya sauƙaƙa masa ko ka kaffafa masa domin Allah ya kawo maka sauƙi a cikin rayuwarka. Allah ta'ala ya yabi muminai a wannan aya ta 9, ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, waɗanda suka zauni gida tare da imani kafin zuwan sahabbai, yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son suna ƙauna ga wanda ya ƙaura zuwa gare su, wala yajiduna fi sudurihim hajatan, ba sa samun wata buƙata a cikin ƙirazansu, mimma utu, daga abin da aka ba wa abokansu ko ‘yan uwansu, wa yu'thiruna ala anfusihim, suna fifita ‘yan uwansu a kansu, walau kana bihim khasasa, ko da suna da buƙatar haka. Wa man yuqa shuhha nafsihi, wanda ya saba wa rowa da ke cikin ransa, yayi abin alkhairi ga ɗan uwansa, yana so ya haƙura ya bashi, ko ya gutsaran masa, ko ya ‘yan masa, ko ya taimake shi, ko ya yi masa damuwa ko baƙin ciki, fa'ula'ika humul muflihun, waɗannan su ne masu rabauta. Sai aka ba da misali guda biyu mai kama zuciya. Misali na farko shine hadisin da Imamul Bukhari ya rawaito mai lamba ta 2486, da Imam Muslim mai lamba ta 2500, daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya yarda da su, yake cewa daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce innal ash'ariyina, akwai wata ƙabila ana kiransu ash'ariyun. Wannan ƙabila ko wannan dangi ko waɗannan ‘yan uwa ba sa bari wani daga cikin ɓangaren su ya shiga damuwa sai sun duba masa. Idza armalu, idan sun tsinci kansu a cikin talauci ko a cikin mawuyacin hali, fil gazwi, a lokacin yaƙi ko a zaman gida, aw qalla ta'amu iyalihim bil Madinati, ko wasu daga ciki abincinsu yayi ƙaranci wanda suke ci da iyalansu, jama'u ma kana indahum fi thawbin wahid, sai su kira gayya, su kira gidauniya, su kira taro. Duk ɗan ƙabila ash'ariyin ana kiransa ya zo ƙofar fada na shugabansu. Sai sun gama taruwa, sai ce kowa ya taho da abin da ya mallaka baki ɗaya, ko abinci ko kuɗi. Sai a shimfiɗa babban mayafi, a ce kowa ya zuba a kai. Mai 1000 ya saka, mai 100,000 ya zuba, mai miliyan ya zuba, mai kwabo ya saka. Kowa sai an gama tarawa, sai a ce to ku yi layi a raba muku daidai, ku yi layi a raba muku daidai. Ma'ana mai shi ya tashi mara shi, mai kaɗan ya tashi mai yawa, mai yawa ya tashi mai kaɗan, sannan kuma mai kaɗan an ƙara masa. Sai kowa ya bar gurin ana tafawa, ana murmushi, ana murna, kowa ya taimaki ɗan uwansa da jari da abinci da taimako. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya samu labari suna haka, sai ce a gaya musu su ne ni, ni ne su. A gaya musu sun zama ni, irin halin da nake so a yi kenan, kuma a gaya musu na zama su. Misali na biyu, ɗaya daga cikin wato sahabbai yayyo hijira, ya zo ya samu Annabi alaihi salatu wassalam. To dama gidan Annabi cike yake da baki, kowa ya zo gidan Annabi za shi. Da haka za a tara abinci, amma kafin yamma ya ƙare.
In ka zo ka samu, in baka samu ba ka jira. Abinci na sauka zai ƙare. Dan ba wanda zai shiga gidan Annabi ya bara a ce babu. Ba wanda zai shiga gidan Annabi ya ce akwai abinci a ce babu. In ka ga babun, to ya ƙare ne. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama mawadaci ne, mai arziki ne, amma baya riƙe kuɗi a hannunsa. Iza ji'tahu wajadtahu mutahallilan ka annaka tu'tihi allazi anta sa'ilu. Idza lam yajid fi kaffihi ghayra ruhihi lajada biha falyattaqillaha sa'ilu. Huwa al-bahru min ayyi nawahi ataitahu faljatuhu al-ma'ruf wa birru sahilu. To lokacin da kai sallama, zai fito yana tarakka da murmushi da dariya kamar kai ka kawo abin da ka zo karɓa. Idan ya rasa abin da zai baka sai ransa, zai iya ɗauko ran nasa ya baka, sai dai ka ce da Allah bata, tun da nima ina da irinta. Sai wani baƙo ya zo, sai Annabi ya aika wa matansa an yi baƙo. Suka ce, ai duk abin da za mu raba yau mun raba, ruwa kaɗai rage a gidan nan. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, cikin ku sahabbai wa zai ɗauki baƙon nan ya tafi da shi gidansa? Sai wani mutum abu wato Abu Ɗalha al-Ansari ya ce, a bani shi ya Rasulallah, in tafi da shi gidana. Ya tafi da shi zuwa ga matarsa, sai ya ce wa matar, ga baƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk abin da zaki iya na karamci ki wa baƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ce, wallahi mu ma yau duk abin gidanmu ya ƙare saboda kyauta da alheri, abin da ya rage wanda zan dafa wa yara. Sai ce, ina, ai su ma yaran ba za su ci ba, je ki dafa abincin, ki kashe fitila, ki kwantar da yaran su yi bacci. Idan suka buƙaci abinci ki dinga lallashin su har gari ya waye, su ma za su kwana ba su ci ba. Sai ta je ta dafa abinci, ta kashe fitila, ta kwantar da yara, sai ta zo ta aje abincin a tsakanin shi mai gidan da baƙon. Dama abincin kaɗan ne, in baƙon ya ci ba zai isa mai gidan ba, in mai gidan ya ci ba zai isa baƙon ba, in sun ci su biyu ba wanda zai ƙoshi. Sai ce, aje abincin a tsakaninmu. Wannan a gida yake gaya mata, in kin zo ki aje abincin a tsakaninmu ni da baƙon, sai ki bi ta wajen fitila kamar za ki gyara fitila, sai ki kashe ta. Dama fitila ce a ci balbal. In kika kashe, sai ki ce mu ci gaba da cin abincin a duhu kafin ki kunno fitilar. In kika je sai ki zaman ki, ni kuma zan masa bismillah a cikin duhu, ai dai ba zai ga mai ci ba, shi kaɗai zai ta cin abinci har ya ƙoshi. Aka kashe fitila, wato ainihin baƙo ya ɗauka shi da mai gida suke ci, ashe mai gida zura masa ido ya a duhu, baƙo kaɗai ke cin abinci. Ya ci abincinsa ya ƙoshi, ya samu guri ya kwanta. Da gari ya waye, ya kama hannun baƙonsa ya mai da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin ci aka yi dama a bashi gurin kwana kawai, a dawo da shi da safe. Sai suna zuwa, sai Annabi ya ce, dhahika rabbukuma, ajiba rabbukum mimma sana'tum laylata. Allah ya saukan min da wahayi, ya gaya min abin da kai wa baƙonka jiya. Baƙon fa bai san me aka yi masa ba, bai gaya wa kowa a duniya ba, ba wanda ya san wannan plan ɗin daga shi sai matarsa. Sai ya ce, jiya abin da kai wa baƙon nan nawa Allah ya sanar mun, kuma ya yi mamaki, kuma ya yi murmushi, kuma ya yarda da kai. Baƙon ya ce, me aka yi? Shi dai ya san kawai an bashi abinci, wannan kuma dama abu ne an saba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, baka san me suka shirya ba. A lokacin da ka sauka gidan nan, ba abincin da zai ishe ka, ya ishi mai gidan, ya ishi yaran gidan, ya ishi mai gidan. Dabara suka yi ma ‘ya'yansu suna jin yunwa, suka kwantar da su suka yi bacci. Mai gidan na jin yunwa ya haƙura, matar tana jin yunwa ta haƙura, kai kaɗai ne ka ci abinci jiya a gidan. Shi sa Allah ya sauka min da aya ce, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna fifita junansu ko da suna da buƙata. Daga Abi Hassan al-Antaki yake cewa wata tafiya ta ritsa mutane guda 35 a cikin wata alƙarya a garin Rayi. Sai ya zama su 35 ɗin nan aka yi shiru. Sai da aka zaci an gama cin abinci, aka ce a kunna fitila. Da aka kunna fitila aka tara abincin ba wanda ya taɓa. Kowa yana jiran ɗan uwansa ya ci, kowa yana jiran ɗan uwansa ya ci. Haka aka kunna fitila aka ga abincin yana nan kamar yadda aka aje shi.
Wai an yi haka ne kakka ji kunya kana ci dan uwanka bai samu ba. To amma a duhu ne, ba a san waye ci ba, ba a san waye bai ci ba. Sai kowa ya nuna yan uwantaka da san juna, ya ki taɓa abincin. Aka kunna fitila ga abinci, a da me yasa ku ci ba? Kowa ya ce ina zaton kai zaka ci, shi yasa ni ban ci ba. Yace ni ma na ɗauka kai zaka ci, shi yasa ni ban ci ba. To shi yasa ni na haƙura dan ka ci, ni ma na haƙura dan ka ci. Daga cikin tabi'ai an yi Malam Masruk, ya ci bashi mai nauyi. Akwai ɗan uwansa Khaisamatu, shi ma ya ci bashi. Sai suka zo suna hira, sai ce wallahi ana bi na bashi. Sai ce wallahi ni ma ana bi na bashi. Sai ce to Allah ya hore mana kowa ya iya biyan nasa. Amma kai a ina ka ci bashin? Sai ce a guri kaza. Kaifa? A guri kaza. Shi Malam Khaisama yana samun kuɗi sai tafi ya je ya biya na Malam Masruk. Malam Masruk yana samun kuɗi sai tafi ya je ya biya na Khaisama. Sai je ce nawa ake bin Khaisama? Yace kaza ne, sai ya biya. Shi kuma ya tafi ya ce nawa ake bin Masruk? Aka ce kaza, ya biya. Masruku bai san Khaisama ya tafi biyan bashinsa ba, Khaisama bai san Masruku ya tafi ya biya masa bashi ba. Sai da suka haɗu suka gaisa, sai ce ai zan je in biya bashi na. Ce ni ma zan je in biya. Yana tafiya sai aka ce ai Malam Khaisama ya biya ma. Shi ma yana zuwa sai aka ce Malam Masruku ya biya ma. Malam, ina ma za mu samu irin wannan halin a tsakaninmu? Ina ma za mu daina rayuwar wasoso, mu so juna, irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gina al'ummarsa kenan akai. Abu Sulaiman ad-Darani yake cewa law anna dunya kullaha li, da ce duk duniyan nan gabaki ɗaya tawa ce, mallaki na ne, kayana ne, faj'altuha fi fami akhin min ikhwani lastaqalaltuha lahu. Icen ɗauke ta kaf, wani ya buɗe bakinsa cikin musulmi in tura masa ita gabaki ɗaya cinye ta. Yace wallahi ina gaban gama kyautata masa a haƙƙin musulunci ba. Man farraja an muminin kurbatan min kurabi duniya nafasallahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Wanda ya ga ɗan uwansa a cikin damuwa, a cikin baƙin ciki, cikin tashin hankali, ya tallafe shi, ya taimake shi, Allah zai duba damuwarsa a duniya da lahira ya taimaka masa. Haka wanda zai iya ba ɗan uwansa kwanan masara ko kwanan shinkafa ko taimako kowane iri, yanzu jama'a suna buƙata. Mu da muke zaune muke karantarwa, sai ka ga wato kafin mutum ya zo ya maka fatawa alwala ko sallah ko tsarki ko wani abu ko ƙabali da ba'adi, mutum 50 sun zo maka tambaya akan don Allah a taimaka musu abin da za su ci. Ka san ko ana cin wani hali wanda baka zato, baka tsammani, ba za ka taɓa ɗauka cewa zai shiga wannan halin ba. Amma a wannan yanayin an shiga hali da ya kamata mu taimaka wa junanmu. Wanda ya san yana da hali, yana da rara, yanzu rara ba ta da wani buƙata ajiyewa. Ka nemi aljannaka da kuɗinka, ka nemi aljannaka da taimaka ɗan uwanka, ka nemi aljannaka da khaffafa wanda yake cikin damuwa. Jama'a sun shiga cikin halin kakani. Kaka tambayi mutum yanzu ƙarya yake ko gaskiya, in kana da shi kai ba shi bisa gaskiyar. Don wani ƙoƙarin kauce ma mai ƙaryar sai ka hana wa mai gaskiyar. Za ka kai ka yi da gaskiyar kawai ka ƙyale shi. Duk wanda ya ce ba nin kana da hali ba shi, kaka ce kai ba kai ne ka ba shi kawai. Kai ka yi da gaskiya ka ƙyale wanda za ka bawa. Allah in ya kalli wannan, wallahi sai ka ga shine dalilin shiga ka aljanna. Idan Allah ya baka a lokacin da mutane ba su da shi, to ƙofa aljanna ya buɗe maka. Wanda haka muna fata Allah ya kaffafa mana, Allah ya sauƙaƙa mana, Allah ya kawo mana sauƙi da taimako, Allah ya yaye mana damuwa, Allah ya shiga cikin lamarinmu. Allah wannan hali da muke ciki, Allah ka sa ya zama alkhairi, Allah ka jiwa mana shi zuwa ga alkhairi. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم نسألك من الخير كله. اللهم إنا نسألك من الخير كله. اللهم نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، ونعوذ بك من الشر كله، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. ونسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. وما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم، رب اغفر وارحم، رب اغفر وارحم، وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.